Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro. Yanzu yanzu muka samu labari cewa ƙungiyar 'yan Hisba ta kama wannan mawaƙi mai suna Kawu Ɗan Sarki a kan batun wannan waƙar tasa mai taken Ingallo. To mai sauraro, muna tare da cikakken wannan batu a wannan tasha tamu mai albarka mai suna 'Yar Arewa. To amma kafin mu gangana ga labarin kai tsaye, barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna 'Yar Arewa. Kamar dai kullum yadda wannan tasha tamu mai albarka mai suna 'Yar Arewa ta saba kawo muku zafafan labarai. To yau ma wannan tasha tamu mai albarka mai suna 'Yar Arewa ta leƙa ta leƙo wani batu ne tsakanin 'yan Hisba da Kawu Ɗan Sarki a kan batun waƙarsa da ya mai taken Ingallo. To mai sauraro, amma kafin mu je ga labarin kai tsaye, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan Allah mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alama ƙararrawa dan samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alama ƙararrawa, zaka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, bari in dage in daddage in harba ku zuwa ga ma'aikatan mu domin sauraron wannan zazzafan labarin da gwamnati ta mai albarka mai suna 'Yar Arewa. Kar ku manta ku danna subscribe kuma kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Bari mu je ga labarin kai tsaye. Yanzu yanzu muka samu labari cewa shugaban ƙungiyar Hisba Ibn Sina ya sa an tattaro wato Kawu Ɗan Sarki a kan batun wannan waƙar tasa domin tana lalata yara. To mai sauraro, mun gode da kallon wannan tasha tamu mai albarka yayin da za a bulale shi yanzu yanzun nan.